Mabusara da ake busa wannan ta cika ta washe, ita wani ɓangare take haram? Ɓangaren wagga kalar da ake saye ta mai lambobi, yaro ya ba da ƙadago a bashi lamba ya cira ya ɗai samu mabusara, wannan ɓangaren moɗi ce, kuma kowa san haramcin moɗi. Allah haramta a nassin Qur'ani, manzo Allah ya haramta a hadisi. Dan saboda mutum zai iya ba da ƙadago ya amshi lamba ya ɗauke mabusara wadda tana kai dala 20, haka ne ko ba ka ba? Yayi ganye, yana iya ya ɗauki lamba ya samu mabusarar da ba ta wuce dala, an canye shi, moɗi kenan ko? To saboda wannan haramun ce, mai sai da ta ya bari, mai sai ya bari, ko da sallah ta kewayo a daina ya yaɗa ta cikin al'umma wannan mabusarar. Yawan roƙon mutane da sunan barka da sallah shi ma bai halatta ba, al'ada ce mummuna ba ta da kyau. Barka da sallah wanda yara ke yi gida gida, shago shago, fada fada, assalamu alaikum, ayin barka da sallah, ayin sallah lahiya, a ban barka da sallah. Wannan bai dace ba jama'a. A kama ƴaƴanmu mu tsaida su gida, ba matsala ba ne su je wurin ƴan uwa su gaishe su, a ɗauki wani alheri ba tare sun tambaya ba a ba su, ba matsala ba. Amma roƙo da tara kuɗi da bi gida-gida, shago-shago, fada-fada ana roƙo bai halatta ba jama'a. Al'adu ne waɗanda ya kamata mu yaƙi da su. Al'adun bara da roƙo yana kashe zuciya, yana lalata al'umma. Ga a koya ma yara wannan abun, a koya ma yaro izza, ko ba shi aka yi ma a nuna mai kakka amsa, ya iya da kanshi, kai ya saba da bani, ba abun kware ba ne ba. Sai a kama yara. Asalin sallar karama fa an shar'anta hidda kono saboda hikimar mi, saboda talakawa su samu abinci, a hana su hitowa roƙo. To mu kuma yanzu an hidda konon, sa'an nan kuma an bar yara da ɗiyan talakawan da ɗiyan masu wadatar suna bi gida-gida, shago-shago, fara suna roƙon mutane. Kun ga an saba ma hadafin musulunci na shar'anta zakka kono. Ya kamata a daina barin yara suna wannan sha'anin da sunan barka da sallah. Abu na gaba shine tsiraici da mata da 'yan mata suke bayyanawa a sallah. Sai ka ce lokacin sallah kamar an soke hukuncin hijabi, ko wace ta yi ɗinki sabo sai dai a zuba makai duwatsu a yato babu hijabi. Jama'a yi tsoron Allah. Sallah idi sallah ce, biki ne na musulunci. Bikin musulunci kuma bai halatta a yadda wani hukunci na shari'a ba a zo ana bayyana sabon Allah ƙiri-ƙiri, wannan bai dace ba. Hijabi wajabcin shi a cikin idi da lokacin da ba na idi ba duka yana nan. Haramcin tabarruji, tsiraici na mata da lokacin idi da ba na lokacin da ba na idi ba yana nan. Bai halatta mace baliga ta bayyana adonta ga wani mutum da yake maharami a ajnabi nata, haramun ne. Mace ta yi kwalliya ta hito da jambaki da sarƙunantar 'yan hannu, haramun ne. Allah ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, haramun ne. Ya kamata a kiyaye tabarruji, tsiraici da ake yi. Ko sallah ce za a je idi, ka buga ma macen ka katon hijabi ya ja ƙasa, ko hijabin yayi ƙasa a ƙara buje ya ja ƙasa, wannan shine wajibi. Ko kuma yan sa bujen a sa safa tare he ƙahuwa. Kenan kaya sabi na sallah a gwadi gida, miji ya gani ba lahi ba, uba ya gani, ‘ya'ya su gani, ‘yan uwa su gani. Amma a hito da tsiraici ana gwadi haramun ne, bai halatta ba, ya kamata mu kula. Sa'an nan kuma da irin aski wanda samari suke yi, wanda a kwashe rabin kai a bar rabin kai, zulu ko wani abu dai na kwaikwayon zakara da kwaikwayon arna da ‘yan ƙwallo, haramun ne. Ga sallah da ba lokacin sallah ba haramun ne. Ka ba da kuɗi a maka haramun ne. Mai aski a bashi kuɗi shi haramun ne. In ya ci kuɗin ya ci haram. Ya kamata mu yi tsoron Allah. ‘Ya'yanmu abokan kulawanmu, a ƙarƙashin kulawanmu suke. Allah ya ɗora mana nauyin mu tsare su daga wuta, to ya kamata mu tsare su daga duk abin da zai kai su wuta. A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana alqaza'u. Alqaza, sahabi ya ce a aske wani sashe na kai a bar wani sashe, a aske gaba a bar baya, ko aske baya a bar gaba, ko aske gefe a bar tsakiya, duka haramun ne. Ƙari akan cewa kwaikwayo da kafirai ne, askin kafirai ne, askin Yahudawa da Nasara ne. Ya kamata mu hana ƴaƴanmu, mu kula da su, mu hana su irin wannan abu marasa kyau. Musamman ma wasu suna shafa wani abu ko asidi ko mi a ƙona kai, kawai idi ne, bai halatta ba, ya kamata mu kiyaye. Da kuma kwalliya da mai ke yi, Wajen aske geme shi ma haramun ne. Nan saboda idi za ka yi aski, ka kwashe geme, ka yi o ko ka yi wani abu ko ka yi dukkan wannan haramun ne. Idi bai halatta abin da yake haram, sai mu kiyaye. Wajen mata kuma ga sallah muna gani ana sama yara yambo, baƙin rini ga kai haramun ne. Asalin rini baki haramun ne ga kai, sawa'an kana yara kama komai yari haramun ne, ga namiji ko mace ko haramun, duka haramun ne. Ko babba wanda ya tsufa gashin shi yayi fari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana rini da baki ga gashi kai ko ga gemi. Kenan wannan yambo da ake yawan samun 'yan mata ko mata, bal ma yanzu har maza ma ke sashi, haramun ne. Ya kamata mu daina sai da shi, haramun ne yin shi, haramun ne. Allah subhanahu wataala ya tsare mu.